Kai kace a riƙe ka da kai da mamarka ababen bauta guda biyu banda ni. Haka Allah zai ce. To sai ya ba da amsa. Ya ce, ni ba ni nace haka. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ma yakunu li an menene? Ma yakunu li, baya dacewa gare ni in faɗi ko in nemi abin da ban cancance shi. Sai Allah ya ce, Abu Isa sai ya ce ma Allah haka, ce ai bai yiwa ga dan Allah ni in nemi a bani haƙƙin da ban cancanci a bani. Amma dai in kuntu qultu, in har na faɗi haka na ce musu su riƙe ni, ni Kiristoci su riƙan ni abin bauta nake ni da uwata, faqad alimta, hakika ka sani Allah. In ni nace musu ni Allah nake a bauta mai, ka sani. In kuma nace musu ni dan Allah nake, ka sani. In mamar tawa nace musu matarka ce, ka sani. In nace musu ita ma Allah ce ta biyu, Allah uwa, ka sani. In ni nace musu uwata Allah uwa, ni kuma Allah ɗa, kai kuma Allah uba, faqad alimta, ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da a cikin raina, ba ma abin da wai zan faɗi a baki ba, raina ma zuciyata abin da a cikin ta ka sani, amma ni ban san ilimin ka na gaibi ba, ban san abin da yake koye ba gare ka, sai abin da ka faɗa. Wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim. Kajin da an kai kwatin. Wa kunta alaihim shahidan, sannan Allah kai shaida ne gare su, ma dumtu fihim, wato lokacin da bani cikin su. Da nan rasun na kauce, bayan yanzu na ga ma ban faɗa ba, kuma in na faɗa ka sani, to bayan na mutu duk abin da sun kai baya garan, to kai ɗin shaida kake a kansu, ka sani. To shine annabi ya ce ina cewa al'ummata ce, al'ummata suna cikin al'ummata, sai Allah ya ce mai ina, ai baka san abin da suka ƙirƙiro ba cikin addini. Sai in faɗi irin abin da bawan nan nagari ya faɗa, shine Isa alaihi salatu wassalam. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi. Mun jawo wa'incan su ma sauran saboda abin ya ƙara hito mana. Ila qauli, har ya zuwa faɗin Allah madaukakin sarki al-azizul hakim, har ya zuwa inda ya kawo ga aya ta 118 ƙarshen ta. Manzon Allah abin da zai faɗa ke, fa yuqalu li, sai a ce mini innahum lam yazalu murtaddin. Bayan Allah ya faɗa ma manzon Allah haka, manzon Allah ya faɗi wannan maganar irin abin da Isa ya faɗa, to sannan kuma sai a sake ce mishi innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim. Su ɗin waɗanda da kaga ana kora, waɗanda suna cikin al'ummarka, ba su gushe ba, murtaddina, suna ridda bayan da ka rasu, ba su gushe ba suna ridda. Waɗanda da kaga an kora, ridda sun kai, sun bar musulunci bayan rasuwarka da baka nan. Abin nan murtaddina ala a aqabihim, suna koma ma dugadiggansu. Ma'ana suna koma ma dugadiggansu shine suna ridda, suna ma barin musulunci. Wasu su kirkiro bid'a suna ciki, amma ba na annabi suka yi ba. Wasu ma gaba ɗai sai su ridda su fice gaba ɗai. Munzu faraqtahum, tun lokacin da ka ba su, haka nan suka rinka yi waɗanda cikin al'umma har ya zuwa sada duniya ta tashi. Wasu su kirkiro su yi ta bidiyo'i, su suna cikin musulunci amma duk aikin da sun kai zero, ba a amsa. Wasu su ko sun ma fice cikin musuluncin gaba ɗai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kalmar gurlan ai ghaira maktunin, ai waɗanda ba a wa kuidu ba. Kaga da loba kenan. Kaga wannan shi ko kaga wannan ƙarshen hadisin, ƙarshen shi shike nan, okay, wanda duk ya rabu da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin musulunci wai, amma bai bin shiriyar annabi, hanyar wani ya kabi, shi ba sunna annabi ya kabi ba, a ɗariƙar wani, hanya ta wani, a ɗariƙatu hanya, Shi hanyar wani yake bi, to an samu matsala. An samu matsala ranar kiyama, to matsala ta samu. Irin su ne za a kora daga tafkin manzan Allah. Yana ganin mala'iku na korarsu kamar yadda mai raƙumi ke korar baƙin raƙumai cikin raƙumai na in za su sha ruwa. To haka mala'iku za su rinka biyar waɗanda suka ƙirƙira bid'a, suna korarsu, suna fidda su cikin musulmai na gari. Sai annabi ya korafi, ya ce ai mutanen shi ne, al'umma shi ce. Sai a ce kaza. Ka gani? To bale shi wanda ya ridda gaba ɗaya, su ne biyu an kaɗa muna. Wanda ya ƙirƙira bid'a bai yi abin da yake kafirci ba, amma shi komai yake aikin addini sai ya ƙirƙiro, ko an ƙirƙiro mai yana bi, matsala ta cika da shi. Ba amsa aiki ne, shi a bid'a dama. Ana magana bid'a a musulunci, to shine mutum ya ƙirƙiro abin da babu a Qur'ani, babu a hadisi, haka nan ma magabata na gari kansu bai haɗu a kai ba. Wato abin da yake bai cikin addini amma yana da kama, yushbihu an yakuna fi. In an nemi a kawo dalili a Qur'ani babu, dalili a sunna annabi ingantattun hadisai kenan babu. Ka kawo ina malamai magabata suka tafi akai, ai dan malikiya kake ko, ka kawo a mazhaba ku ta malikiya wannan abin da kake tun daga ahlari har Mudawwanatul Kubra ina yake? Ba shafi'i kake kawo, ba hanbali kake kawo, kaza kawo, babu. Kuma kai kana ganin addini ne, lada kake samu, bid'a ke. To mutum na kan bata. Allah ya tsare mu. To illar kauce ma shari'a annabi kenan, barin sunna ta annabi ga abin da yake haifarwa. Mutum zai tashi tutar babu ranar kiyama. Duk aikin da mutum ya yi ba a karɓa, duk aikin da bid'a ta shiga ciki Allah bai so. Kuma ba sai an gaya ma ba. Ko muna harkar mutar duniya haka abin yake. Ga addini ne shaidan bai barin a gane. Ga addini shaidan bai barin a gane. Ki shadda ka yadi 10 ka kai matela a auna ka, riga da wando da malum malum za a yi ma. Ko da ka dawo tela ya ma set uku, guntayen wanduna da riga mai gunta hannu har kala uku ko kala huɗu. Kaga dai ga zahiri ya kaga samu auki ko yadi 10 an samu 3 sets. Ya yi ma kowane wando ya wuce gwiwa, ka samu three quarter ɗinka. Ga riga ka gajera daidai cinya, ga aljihun yanta lafiya lau, ga guntun hannu iyaka arwa lagarau, ruwa bai kai ga gwiwa hannunka. Kana zuwa ya ɗauko ce to ga su, duk wanda ka buɗe a ɗan riga ga cinya, wando iyaka ya rufe gwiwa, ce ya an kai ce kaza, ce a ina a tela. A ɗauko majamin nawa, ai babbar riga ne magana kuma ce a ina biya za ka yi, yanzu magana ai mami ne a biya ka. Wallahi duk mai bid'a haka ne, ba magana lada ba ne, wallahi za a jajume ka, akwai zunubi akan ka, sai ai ma azaba. Ina abin da ka kara addini, haka abin yake. Please ne bai bana gane, ana magana haka mutum ya ta dubaru na shirme, kawai faɗa mai haka, ka je ka kai matela ka ce ga yadda za a yi. Ya dace ma yadi goma ma kala uku makin kala guda. Guntayen wanduna da riga mai guntun hannu. A rene yayi kuma ka biya tela jinga 15,000, har kuɗin aiki da komai kuma ka biya tela, hauka kai. Ba za ka biya ba, bayan ma ba ka biya, kawai a baka shaddar ka ko kuɗinta, ko yanzu jami'ai su raba ku ko hukuma ta raba ku. Kaga yanzu ba batun tela ya samu lada aiki ba ne, yanzu batun a yi maimai a jiga ta shi ne, zai jiga jiki ne. To haka nan yake addini. Haka nan yake. Ka so fenti yanzu ka ce ga wannan na silin ne a sa farin fenti, wanga shi kama gina, zuwa ɗauki wannan brown one a sa ma silin fari a shafa ma duk gina. Kuma ka dawo fenta ya ce ka biya shi kuɗin aiki. Oh, ina a fenta. Wanga ɓanna da kai ma sai an ɓasai. Ya za ka ɗauki silin ka sa mai jan fenti ga silin? Wani badaji haka sa duniya ina ka ga ai haka ne. Za ka ɗauki bulun fenti ka shafa min ga silin. Ka ɗauko wuri ka shafa min ga gina. Nan da yara sun shafa manja shi kenan. Wata 3 fenti ya tashi aiki. Sannan can ko shigo ɗaki na diba duk su kuta an hira ta. Ya yi silin ɗina bulun fenti gare. Kawai fenta ka biya ni kuɗi na. Fenti ya ɓaci, silin ya ɓaci, a biya ni kuɗin fenti kuma a ɓadda ɓannar da an kai. To shine haka nan abin yake ko ina. Kowane aiki ka ce ai kaza an kai kaza ba ka biya kuma a biya ka. To haka nan duk wanda ya bid'a ba a bashi lada kuma za a jajume shi yayi laifi. Ya sabi Allah, ba abin da Allah ya ce aikin ba haka annabi ya faɗa ba. Zai sauƙi to ina shedan bai bari, wasu kuma sun gane duniyar su a gaban su ba addinin ba, ba al'ummar su ba, ba lahirar su ba, ba abin da dame su.
Su ta kansu suke yi abinda duk mutane ka so shi suka yi, saboda mi? Su samu su more abinda suke da buƙata a hannun mutane. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan kaga illar kenan. Alhadi ashara, hadisi na 11 mai bi na ƙarshe. Malam ya ce an Abi Sa'idin Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu an qala, an karɓo daga baban Sa'id, shine Abdullahi dan Mughaffal, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khadfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana.